Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yau muna 5 kenan ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda kuma shine daidai da 13 ga watan Septemba a miladiya 2021. A daidai wannan lokaci a garin Kaduna da muke samun ziyara na 'ya'yan ambato, ma'ana Busiri da Alhaji Abdullahi, sun zo sun buƙaci mu tattauna a cikin ƙauna ga shugaban halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, kuma aka zaɓi yin magana akan ma'amalansa sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. To shi dai sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, rayuwan shi gabaki ɗayanta ma'amala ce mai kyau, ko kuma ma dukkan rayuwan ma'amalan ce, ko kamar yadda yake faɗi a ingantaccen hadisi cewa wa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, kaman dai ni ba a aiko ni dan komai ba, haka manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai dai an aiko ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Ko in muka kalla, Allah maɗaukakin sarki ma ya yabi wannan kyawawan ɗabi'un na manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, ya faɗe su da sha'ani wanda yake mai girma ƙwarai, faɗansa wa innaka la'ala khuluqin azim. Girman sha'anin manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam shine yasa Allah maɗaukakin sarki ya faɗi mana wannan ayan wa innaka la'ala khuluqin azim, kamar yadda Maulana Sheikh Islami, wanda yake jigo ne a wannan ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa jami'u shu'unil khalqi min sha'ani failaqi fa'aini wa kalkali wa dirsi wa laqlaqi. To idan muka kalli wannan kenan, dukkan al'umman musulunci ya kamata su koma ya zama na abin da suke kallo a rayuwarsu shine wannan ma'amala ɗin ta manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, tunda ya faɗi kaman ba aiko shi don komai ba sai don ya cika kyawawan ɗabi'u. To mu fara kallon sallallahu ta'ala wa alihi wasallam a cikin gidan shi tare da iyalinsa, ko duba da hadisin da ke cikin Turmuzi sahihi, manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Fiyayyanku ko a cikin ku wanda za a ce shine yafi, to wanda yafi kyawawan ɗabi'u tsakaninsa da iyalansa, wanda yafi kyautatawa. Sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam a hadisin yake cewa wa ana khairukum li ahli, ni ne na fiku kyautatawa akan iyalaina. Nan guri in an ce iyalai, in an ce ahali, abu ne wanda ya tattaro abubuwa da yawa. Daga ciki akwai mata, daga ciki akwai 'ya'ya, daga ciki akwai makusanta, family kenan, dangi, daga ciki akwai ma har khadimai masu yin hidima, duka suna cikin wannan ahli ɗin. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. To wannan hadisin idan muka kalle shi, manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam yana da ma'amala tsakaninsa da iyalansa da ba za ka taɓa samun irinta ba. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam yana kasancewa ma a cikin hidimar iyalansa ta cikin gida, amma wanda namiji yake iya yi. Ko shine Sheikhul Islami can yake cewa wa yakhdumu lil ahlina Yaksifu na'lahu wa yaqta'u lahman wa huwa
Addinin ka ma'amalar ka shi ne mai gidanmu ya ce mana kar mu bari a bar mu a ba.
Lissaubiyar ƙa'u. Manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam har ma yana taya iyalansa yanka nama. Kaga yanka nama aikin da namiji yake iya yi ne. Cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana taya iyalansa aiki a cikin gida, Sayyidatuna Aisha ta ce aikin da yake taya su amma wanda maza kan iya yi. Wala Allah idan wani ya ji an ce taya iyalai aiki a cikin gida, abinda zaton shi zai fara zuwa kaskanci ko da tawaya. Amma ya manta Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Tunda Allah madaukakin sarki ya ce ya halicci ku, sai ya halicci mata din daga ku, sannan ya sanya a tsakaninku mawadda da rahma. To ya za a samu wannan mawadda da rahma din? Sai da wannan mulatafan, sai an koyi wannan mawadda ɗin ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, wanda yake isar da ita sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam a cikin iyalansa wajen taya su ayyuka. Take cewa sai dai kuma da an kira sallah, in yana tare da iyalan nasa sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, da an kira sallah kuma kharaja ila sala ko badara ila sala. Kaga yana tare da iyalansa a cikin gida, yana taimaka musu akan ayyukansu. Don me? Don a samu wannan mawadda din, a samu wannan rahman, a samu wannan soyayyan, a samu kusanci da shi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Amma da ladan ya kira sallah kuma kharaja ila sala, sai manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ya fita zuwa ga sallah. Kenan a nan gurin yana taimaka ma iyalan, sannan kuma me? Yana haɗa su da Allah maɗaukakin sarki ta hanyar nuna musu cewar lallai Allah maɗaukakin sarki yana da girma, domin gashi tare da su yana taimakon su, amma an kira sallah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam ya fita zuwa ga sallah. Hakanan ya inganta a hadisin da Imamu Ahmad da Turmuzi duka suka ruwaita, wanda manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam yake cewa akmalul muminina imanan a ahsanuhum khuluqan. A wanda ya fi kamalar imani a cikin muminai, in aka ce ga mumini, ga mumini, ga mumini, to wanda kamalarsa tafi ita ce cikakkiya shine wanda ya fi wajen wannan ɗabi'u ɗin, ko wanda wani babban malami yake cewa man zadaka alal akhlaqi zadaka an tasawuf. Ko don shi tasawufu da ake ta faɗi, shi ɗabi'un shaksiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sufaye kila shi ne ma yasa suka ɗauki zikiri ya zama rayuwarsu duka, saboda manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam kana yazkurullaha fi kulli ahyanihi, kamar yadda aka ruwaita daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha cewa shi yana ambatan Allah a cikin dukkanin lokacinsa. Haka Ibn Qayyim ya faɗi, man zadaka anil akhlaq zadaka anit tasawuf. To wannan hadisin yana akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim khuluqan. Fiyayyunku wa'inda za a ce su ne fiyayyu a cikinku, su ne wa'inda suka fi kyawawan ɗabi'u na kyautatawa a cikin iyalansu. To wannan muna ta faɗi a cikin rayuwarsa sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. To a yau sai mu zo kuma mu kalli cikin gidajenmu wannan shaksiyar ta manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam da aka gaya mana. Shin magidanta wa'innan damuwoyin da suka yawa yau a cikin gidajen aure, yaya muke kallon darussan da cike cikin wa'innan Hadisan da suke daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama daga hadisin da muka karanta na farko. Da bawa zai zama mumini ya yi ƙoƙarin kamanta wannan, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wa ana khairukum li ahli, ko ya dage ya zama mai kyautatawa a cikin wannan ahalin nasu ta lokacin duk da zai ba su abu, ba ya ba su ta hanyar gori ba, kamar wanda mafi aksarin al'umma a yau, abin da ya zama da wajibi a kanka, kuma in ka yi shi karamci ne kuma girma ne, koyi da ɗabi'un manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma yau magidanta suna ba iyalansu abinci kamar wai dan dole.
Addinin ka ma'amalar ka shi ne mai gidanmu ya ce mana kar mu bari a bar mu a ba.
Kamar sun matsa musu. Haka kila sutura, sai sallah. Shi kuma magidancin kullum cikin sati ɗaya, biyu, uku cikin ɗinka sutura yake. Haka iyalan, yaran, yaya alaƙansa yake shi magidanci tsakaninsa da iyalansa? Tunda mun faɗi cewa ahali ya tara abubuwa, ya tara mata, ya tara 'ya'ya, ya tara kai har ma khadimin da ke rayuwa a ƙarƙashinka. Wala Allah za mu ji yanda yake da wasu daga cikin khadimansa irin su Anas bin Malik da suka hidima gare shi sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, ko kuma mu zo mu kalli tsakaninsa da ɗiyarsa Sayyida Fatima Az-Zahra alaiha salam. Watikan idan muka kwaikwaya daga wannan shaksiyar ta manzan Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam tsakaninsa da iyalansa, to wa'annan matsalolin ma na 'ya'yanmu mu rasa halin da suke ciki ba zai yiwu ba. Sayyidatuna Aisha tana faɗin yanda Sayyida Fatima Az-Zahra alaiha salam take da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tana cewa dai ita bata taba ganin wani abu da yayi kama da manzon Allah sallallahu ta'ala wa alaihi wasallam da wannan kamar ta kai kamar da ita Sayyidatuna Fatima Az-Zahra take tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kawo wasu kalmomi a wanda ta kamanta da cewar sai da tana da wa'innan irin, ta ce samtan a cikin kalmomin. Abin da ake nufi da samtan, hai'a, kama, bata taɓa ganin mai kama da yanda kamar take daidai da daidai irin yanda Sayyida Fatima Az-Zahra take ba da manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Hakanan hadayan din an ce sura, sira, in za a bada labarin ta a ce ga yanda take, ga yanda take, to haka dai manzon tsira din sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam za a faɗi a cikin hadisin. Tana faɗin cewa a manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza dakhalat alaihi qama alaiha. Idan Sayyidatuna Fatima Az-Zahra ta shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya miƙe mata. Idan ya miƙe mata sallallahu alaihi wasallam kuma, sannan sai ya riƙo hannunta. Idan ya riƙe hannunta kuma ya sumbanci hannun sallallahu ta'ala wa alaihi wasallam, kuma ya zaunar da ita a majalisinsa shi da yake zaune. Wannan yasa to haka shi ma manzon tsira sallallahu ta'ala wa alaihi wasallam har yakan ziyarce ta fa. In ya je mata, to yanda shi yake mata sallallahu ta'ala wa alaihi wasallam, ita ma haka take mishi. In ya je sai ta miƙe, sannan ita ma sai ta kamo hannunsa ta sumbanci hannun, sannan wannan majalisin nata da take kuma sai ta ba manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Wannan darasin da ke cikin hadisin, tunda ma'amalan ana karanta ta ne kawai a wuce, to yanzu ana son karatu ne da aiki da karatu. Shine sai kai ƙoƙari kai kuma ka gaya kake kamantawa tsakaninka da 'ya'yanka, ko musamman 'ya'ya mata, ko domin Kusanto da su da kai da yin ma'amala tare da su a jikinka ne zai sa ‘yarka ka iya sanin me ke damunta, a wani hali take ciki. Wala Allah har ma wata matsala in za a yi irin wannan ma'amalan ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da iyalansa a fita daga ciki. Wace matsala ce ka zo ka ce za ka aurar da ita ga wani mutum da kake ganin managarcin mutum ne, sai ta ce bata yadda ba, saboda to ai ba ta da kusanci da kai. Amma in tana da kusanci da kai, tana da alaka da kai, kai ne abokin shawaranta. In ka kawo wani ka ce lallai ya cancanta, to ai dama tare kuke tattauna ma'amaloli da matsalolin rayuwanta, to za ta karɓi
Addinin ka ma'amalar ka shi ne mai gidanmu ya ce mana kar mu bari a bar mu a ba.
wannan saƙon. Amma sai zamana akwai nisa, akwai gap, baka fira da ita, baka zama tare da ita, baka san a wane irin yanayi take ba, baka san a wane hali take ba, baka san me ke damunta ba. Haka kawai sai ka zo ka ce mata ga abu, to zai mata wahala ta karɓi wannan saƙon da sauƙi. Amma idan aka yi ma'amala da su irin wannan ma'amalar da take a cikin gidansa sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, ta wajen girmamawa da karɓan uzuri, babu shakka wannan zai taimaka wajen samar da ingantacciyar tarbiyya idan muka dage muka sanya ma'amalanmu a cikin gidajenmu, muka riƙa kwaikwayo a cikin ɗabi'un Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Domin dama shi ai Allah ya bamu shi ne kawai don mu zauna lafiya ƙwarai. Don haka duk wani abu sai da manzon tsira sallallahu ta'ala wa sallam ko ya faɗe shi ko ya aikata. Menene yasa Allah ya ajiye mana shi? Ashari'u shine manzon Allah, shi za ku bi. To duk abin da aka ce yayi yana nan a karatu. Shi yasa karatu yake bin manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam har ɗakin kwanciyansa, har bayin da yake shiga, sai karatun ya ɗebo rayuwar manzon Allah sallallahu sai ya fito muku da ita, sai ya gaya muku. Saboda menene? Saboda ku ku samu yanda za ku yi ku rayu ku zauna lafiya. Amma babu shakka in muka kalli halin da al'umma take ciki a yau, to ina danganta wa'innan abubuwan da rashin tsayuwa akan siran manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Idan an ji, a yi ƙoƙarin kuma ɗabbaka ita wannan, domin ana ta karatu, karatu ya yi yawa yanzu. Yanzu me ake nema? Aiki da karatu. Kwarai, kamar majalisai ya kamata ko da suna ta karatu ana ta tafiya, duk lokacin da aka zo karatun hadisai ko ayoyi da suke magana akan shaksiyar manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam wajen akhlaq nasa, to kar a wuce wannan karatun, sai a tsaya, sai ya zama nan ne wajen bayar da assignment. Shi malamin sai ya kalli, tun da dama duk abokan karatu ne ya san su, to yanzu mun zo kan ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala wa sallam a cikin iyalansa, to ba za mu wuce ba, a nan za mu yi assignment. In mun zo karatu gobe ko in mun zo karatu satin sama, to sai malami ya zo ya zauna, sai ce ba ƙarin karatu za a yi ba, sai ce Muhammadu Busiri, sai ya faɗi wata matsala ta iyali yadda ta gudana da manzon Allah, sai tambaye ka ya ka gudanar a cikin gidanka. Alhaji Abdullahi attajiri ne kai, akwai mutane da suke rayuwa a ƙarƙashin dukiyanka, to ya ka gudanar da wannan, tunda mun ji yanda shugaba sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ya bata. Manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam akwai khadiminsa ba Yahudi, khadimi ba Yahudi kuma yaro matashi shabab, sai ya kamu da wata rashin lafiya. Rashin lafiyan nan kuma ta yi tsanani. Manzon tsira sallallahu ta'ala wa sallam ya tashi da kansa ya je ya duba jinyan wannan khadimi yaro ba Yahudi.
Da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya je, sai ya ga kaman irin rai ya taho tafiya ɗin nan. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya zauna kusa da kansa, yana gaya masa ya karɓi musulunci. Shi kuma wannan yaro Bayahude, ga mahaifinsa Bayahude, yana kallon mahaifinsa. Sai mahaifin ya ce da shi, "A'adhi Muhammadan." Me yasa aka samu wannan da mahaifin ya ce bi Annabi Muhammad, kyawawan ɗabi'u, har gashi ya taso ya zo gidansu, sai ya anshi kalmar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah, ya ce, "Alhamdulillahi alladhi
Addinin ka ma'amalar ka shi ne mai gidanmu ya ce mana kar mu bari a bar mu a ba.
Hadani li haza." Na gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya shiryar da ni da wannan. Kaga yau ya babban attajiri yake tsakanin shi da yaran shi da yake kasuwanci a cikin. Alhamdulillahi alladhi anqazahu minan nari. Ita ce kalmar da manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗi. Cikin godiya ga Allah yayi da ya tseratar da shi da wuta, domin da ya mutu a wannan halin da yake ciki abincin wuta ne. Amma da ya anshi wannan kalman shahadan a wannan lokacin zai tafi ɗin kuma zuwa rafiqil a'la zai tafi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah. Wannan ya faru da yawa. Har jana'izan Bayahudi an taho da ita a cikin garin Madina, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya miƙe mata. Ka san ko girmamawa ne ke. Aka ce da shi, ya za ka miƙe mishi, shi ba musulmi ba? Ya ce ai shi ran rai ran da Allah ya sa masa ɗin nan rai ne. Wannan zare ran dai rai ne wanda aka cire. To yana da kyau al'umma a yau ya zamana muna koyi da wannan shaksiyar ta manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, kama daga cikin iyalanmu, matanmu, kama daga cikin 'ya'ya da Allah maɗaukakin sarki ya azarta mu da su, kama ga aqarib, 'yan uwa, 'yan uwa. Ko tun da gashi can ayan Alkur'ani ta ce mana, laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilina wa fir riqab, sannan wa aqama salata wa ata zakka wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga atal mala ala hubbihi, ba ganin dama ba ne bawa aqarib dukiyar da kake da ita ko. To amma manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam shi saboda kyautatawa da bayarwa ya taba ba Bayahude ma. Bayahude ya zo ya tambayi manzon Allah ya bashi, fa a'tahu ghanaman baina jabalai. Manzon Allah ya bashi kaman irin dabbobin ni'ima masu girma cikakku, cike da wannan layin da wannan layin. Kawai sai Bayahude ya koma da yamma, sai aka ji yana cewa, ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ta ata'a man la yakhafu al-faqra. Kawai shi Bayahude, kaji ba a ji sanda ya musulunta ba, amma shi kyauta ta burgewa da manzon Allah ya masa, kawai sai gashi ya je yana da'awa, yana ya ƴan uwana ku zo ku yi musulunci. Domin manzon tsira sallallahu ta'ala wa sallam yana bayarwa, bayarwa irin ta wanda baya jin tsoron talauci. To ai dama manzon Allah tsira sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kyautan shi irin kyautan zatin Allah ne. Ko shi yasa zaka ji hadisi yana manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa, addabani rabbi fa ahsana tadibi. Ni Allah madaukakin sarki shine ya koya mini ladabi sai ya kyautata mini ladabina. Don haka manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam yana bayarwa, bayarwa irin ta wanda baya jin tsoron talauci. Wannan bayarwa irin ta mara jin tsoron talauci zatin Allah ne yake yin ta.
To manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, saboda Allah ya ce shi ya ladabtar da shi, shi ne kuma ya kyautata yi masa tarbiyya da ladabtarwa. Don haka yau wani haɗari da al'umma take ciki, wanda in muka koma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu zauna lafiya. Za ka samu a family mutum ɗaya yana da dukiyan da ta kai miliyan 100, amma ɗan wan shi ma bai zuwa makaranta saboda wan bai da kuɗin da zai tafi makaranta, ko ɗan ƙanin shi, ko ɗan yan shi, ko ɗan innan shi, ko ɗan goggon shi, ko ɗan kawunsa, ko ɗan baffansa. To da ana aje mutane in aka zo karatun baiwa da kyauta ta manzon tsira sallallahu ta'ala wasallam, a ce to ba za a wuce wannan karatun ba sai an ɗabbaka, sai an yi shi an iya, sannan a wuce. Tunda mun ji sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, Jabiru bin Abdullahi radiyallahu anhuma ya ce ba a taɓa tambayan manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam abu bai bayar ba.
Addinin ka ma'amalar ka shi ne mai gidanmu ya ce mana kar mu bari a bar mu a ba.
In dai an ce zai ba da. To ashe kullum ana mana karatun ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. To ya kamata a koya mana aiki da ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam practical. Saboda mene? Saboda wannan abun shine zai fitar da mu daga cikin damuwa. Duk a cikin wannan ka dawo shugabanci a cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Shi shugaba ne. Don haka da aka tashi daga garin Makka aka yi hijira zuwa Madina, duk wanda suka bi manzon Allah talakawa ne, ba su da komai. Amma shugabanci kawai sai manzon Allah ya haɗa abokantaka tsakanin al'ansaru da almuhajirun, mawadata da almajirai. Kuma ya zamana ya koya musu cewar kai naka ɗin, shi wannan almajirin da aka haɗa ka da shi naku ne ku duka, kuma ba interest, kuma ba gori, babu kuma tunanin wane liability ne, saboda iya shugabanci sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma a wannan akhlaq ne har manzon Allah ya koya musu kar su zama liability. Sai a haɗa mai kuɗi da talaka, sai ya ce to ga dukiya ya zami, sai ya ce a garin nan akwai kasuwa? Shi talakan zai tambayi mawadacin wanda aka ce dukiyar tasu ce, sai ce a shin garin nan akwai kasuwa, ba ka shiryar da ni zuwa gare ta ba in je in nema? Kaga a shugabanci sallallahu ta'ala wa alaihi ya raba su da zama liability. Sannan kuma ya haɗa ka da wanda zai taimake ka. Ƙila kasuwanci sai da jari, to shi an haɗa ka da shi ya ce naku ne. To wannan babu shakka rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam akwai darussa da yawa waɗanda in malamai na addini suna son a zauna lafiya, to a daina wuce nuqat na ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an koya wa mutane su practical sun iya, imma a cikin Alƙur'ani, imma a cikin hadisi. Ko don Ƙur'ani ya ga mana laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kana zuwa kan wannan ayan kace to za mu koya, sai mun koyi ɗabi'un. Ko sannan ga hadisin da muka karanta a farko, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. To makarimal akhlaq ɗin nan ai addin al ma'amala. Ko sai mu zo mu duba wannan ma'amala, ma'amala taka da matanka, ma'amala taka da ƴan uwanka, ma'amala taka da ƴaƴanka, ma'amala taka da jama'an da ka ma'amala tare da ma maƙauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maƙoci, mala'ika Jibril yana zuwa yana mun wasici da maƙauci, har sai da na yi zaton Idan na bar wani kaya da za a raba gado, to shi ma wannan maƙotin saboda haƙƙi yana da gado a ciki. To dan Allah, an koya maka wannan karatun ne zaka zama kana gaba da maƙocinka? Ka iya shi practical? Ai in ka gama matsala tsakaninka da shi, sai duk ka zo kai sallama ka ji to meye damuwan, meye yasa. Wala Allah shi ba shi da abincin da zai ci ne yake ga ka hana shi, yake damuwa tare da kai. Don haka babu shakka a aikin da ke gabanmu shine koyar da ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam a karatu da kuma practical. Ana faɗi daga cikin magabatanmu, an ce Maulana Sheikh Abubakar Atiku radiyallahu anhu an ce ya ce duk idan maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi sallam ya zo, to sai ya ɗauki wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sai ya haddace ta, duk da matsayinsa, wanda duk ɗabi'un nasa a cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala suke kai kawo. Wala Allah wannan darasi ne ga mu masu bi da saurare da almajirai. Kenan ana so alal aƙalli dai in an zo aka ce ga hidiman maulidin manzon Allah sallallahu aka ce mai kyauta ne, ka zama kai marwaci ne, to ka koya ma kanka kyauta saboda ɗabi'an manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zuwa wani maulidin da za a saurara. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya sanya rayuwar mu ta zama duka tana kai kawo a cikin akhlaqil Mustafa sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Na'am.
Addinin ka mu'amalar ka shi ne mai gidanmu ya ce mana kar mu bari a bar mu a baya.
Addininka mu'amalarka.
Wannan haka yake.
Mu farka yan uwa.
Mutuna rayuwar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Wa ka taimaka?
Wa ka ba nasara?
Marayu nawa ka share hawaye?
Ka kiyaye harshen ka?
Wa ka rufa wa asiri?
Wa ka daga akan aikinsa?
Arzikinka ina zai kai ka?
Ya ka tura rashi a hannunka?
Makwabtanka na alfahari da kai. Nasarar mu shine muradin mu, taimakon juna da kyautata mu'amala.
Shirin zai dinga zuwa muku daga Ambato TV YouTube channel
a bakin mabambantan malamai.
Addininka mu'amalarka.
Addinin ka mu'amalar